Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga al'ummar Nijar, fatan alkhairi ga shugabanninmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Isa Musa Abu Khalid. Mutane sun yi kiraye-kiraye akan ya kamata in sanya baki akan wata matsala da take faruwa, wanda wasu ɗaiɗaikun matasan Nijar wanda suka ɗauki aniya na ɗaukan mataki akan 'yan uwanmu 'yan Najeriya mawaƙa da 'yan fina-finai wanda za su zo kamar yadda suka saba kowace sallah za su zo Nijar su yi wasanninsu, su nemi kuɗi su koma. To, su matasan namu na Nijar akwai wanda suka ce kar a gayyato su ko kuma in sun zo a ɗauki mataki a kansu. To, abin da zan ce a nan wurin shine jan hankali ga matasan Nijar shine duk abin da za ku yi ku sani cewa ku tuna da 'yan uwanku da suke cikin Najeriya. Ba ma Najeriya kaɗai ba, duk ɗan wata ƙasa da za ku ɗauki mataki a kan shi a nan Nijar, to ku tuna da 'yan uwanku nawa adda kwai a can. La c'est une leçon. Abu na biyu kuma, matasan Nijar, wani yabo kuke nema a duniya wanda duniya ba ta yabe ku ba? Wani fatan alkhairi, wani yarda ce kuke nema wanda duniya ba ta muku ba? Yau duniya matasan Nijar, duk duniya tana alfahari da matasan Nijar. An ba mu shaidar lambar yabo. Al'umma ce wanda suke son zaman lahiya. Mutane ne duk inda ka gansu sana'a suke, sana'arsu neman hakkinsu suke nema. Ba ka samun 'yan Nijar da sata, ba ka samun 'yan Nijar da yaudara, ba ka samun ɗan Nijar da kashe-kashe rayuka. Duk inda muke ana yabon mu, ana yabon shugaban ƙasarmu. Kenan wannan kaɗai ya ishe mu abin alfahari. Ban goyi baya ba, 'yan Najeriya sun zo sun zazzage mu, sun zazzagi iyayenmu. Amma abin da nake so ku sa a kai, babu abin da ya kai jin kumya a duniya yau mutum ya hito ya zagi iyayenka, ya zagi kakanninka, ya zagi shugaban ƙasarka, amma ƙarshe ya zo cikin ƙasarka ya nemi kuɗi ka mishi goma ta arziki ya koma. Akwai abin da ya kai wannan? Ai deja an riga an ƙare. Saboda haka mawaƙan Najeriya, ku zo ku yi waƙe-waƙenku, ku zo ku yi wasanninku kamar yadda kuka saba. Za mu muku goma ta arziki. Al'ummar Nijar za ta rabe ku hannu biyu-biyu. Amma kuma idan kuka hito kuka zage mu, idan wani mahaukacin ɗaiɗaikun 'yan Najeriya wasu mahaukata suka fito suka zage mu, mu ma muna da mahaukata daidai da su wanda za su ba su amsa. Amma ni Aba Khalid ba na goyon baya a ɗauki mataki akan wannan mawaƙa da za su zo su yi wasanninsu. Saboda haka.